Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Iya Ruwa Hidda Kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani da muke tattauna maudu'ai waɗanda suke daidai kan lokaci, kuma mu jawo masana ko waɗanda ajibance da al'amuran domin ba su dama mu yi sharhi, mu tattauna, a kuma yi fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su, ko kuma mu walwale musu wani tunani wanda suke da shi akan maudu'in da ake tattauna. Za mu tattauna yau ka cokan ba harkar siyasa ba, ibin do baƙonmu da muke da shi a wannan ɗakin riga biyu yake saye da ita, malamin makaranta ne, uba, sannan kuma ɗan siyasa, kuma ya saba shigowa nan ya saya rigar siyasa, amma yau ba ita za mu yi ba. Za mu tattauna akan matsala wadda a tattare da malaman jami'o'in Najeriya da kuma gwamnatin tarayya, wato ƙungiyar malamai ta ƙasa ASUU da kuma gwamnatin tarayya. Rikita-rikitar da a tsakani wadda yanzu ta koma haifar da akwai yiwuwar sati mai zuwa da za a shiga jami'o'in Najeriya kuma za a koma kalgame su a shiga yajin aikin sai babu ta gani. Yajin aiki dai na malaman jami'o'in Najeriya ba sabon abu ba ne. Ina ganin lokacin Buhari akalla ba a kasara ba an rufe jami'o'i, an yi maya ta kai uku cikin shekara 8 na yajin aiki wannan an kai. Lokacin Jonathan an yi, lokacin Bola Ahmad Tinubu an yi attempt ɗaya, an yi attempt biyu. To yanzu dai daga ƙarshe an ƙura hankurin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU, sun kai ƙarshe cewa duk hanyar da aka bai ta a kai ƙarshe kuma a yi ma gwamnati uzuri shekara 2.5 an yi alƙawali ofin alƙawali, gwamnati dai ta kasa cika alƙawullan nan waɗanda ta ɗauka domin inganta sha'anin koyarwa a jami'o'inmu da ke Najeriya. Mutane da yawa suna da ƙarancin fahimta akan jayayyar malaman jami'o'i dangane da jayayyar da suke yi da gwamnatin tarayya. Mahi akasari uwaye da waɗanda ake kira stakeholders sun jahilci cewa ASUU duk lokacin da take jayayya ko take yunkurin zuwa yajin aiki ko ta kalgame jami'o'i, ƙungiyar ASUU ta yajin aiki, maganar dai welfare ɗinsu ce, me za a ba su, maganar ƙarin albashi da mi. To amma tambayar da yan ASUU ka jefa, shin laifi ne ga malamin jami'a in ya nemi a inganta albashin shi, a inganta mashi yanayin aikin shi domin ya tsaya abin da ya kamata? Magana ilimi ake yi wa, kuma ilimi shine foundation na duk wani transformation da ɗan adam ke tunƙahon gwamnati ta iya achieving. Ƙasashen nan na ci gaba irin su Dubai, irin su Singapore, irin su Malaysia, ka dibi irin su China, ka san ba jahilci ya kai su level ɗin da suke ba. Magana ce ta ilimi, kuma akwai tsari wanda yake ingantacce, masu ba da ilimin an inganta tsarin su domin su tsaya su haɓaka bincike, su bunƙasa bincike, a hito da wasu innovations da hanyoyi wanda za a ciyar da ƙasa gaba. In ka dibi matsalar Najeriya yanzu, kundin tsarin mulkin Najeriya, abinda jami'in gwamnati zai faɗa ma ko kuma abinda za a ce Majalisar Ɗinkin Duniya tana ƙoƙarin jaddadawa ko kuma kowace ƙasa declaration ɗin da an kai ta saka hannu shine duk yaro wanda ya kai shekara 18, ya kai of school age, dole a bashi access to education. To ba access ɗin ne matsala ba, akwai enabling environment ne. Because in ka ce yanzu school age children kusan za a ce 1 over 3, in ba a ce 2 over 3 na population ɗin Najeriya ba gaba ɗaya, za ka ga sun haɗa within the category na school age children, ko at primary, secondary, tertiary level, ko kuma ma postdoctoral level ga wanda ka son su ƙara ilimi. To da issue shine ina facilities, ina human resource da za a iya meeting demand na wa'yan ga population na kai ka ɗauki kowa over 3 na population ɗin Najeriya, ana magana sama ga mutum miliyan 80. Ya za ka yi da su duka? In ka tattara population na malaman jami'o'in Najeriya, ba mu kai mutum 70,000 ba. Duka in ka tattara yanzu misali makarantu jami'o'in da a gare mu Najeriya, ba mu da, including private universities, ba mu da jami'a sama ga 200. Kuma kana ta magana access, access kake magana at foundation level. Ga ƙungiyoyi na duniya nan suna ta funding a ba da access to ɗalibai su shiga primary, su shiga secondary, amma an kasa fahimta ina facilities, ina human resource. Ga ƙididdiga recently wanda an ka hidda tsakanin universities, polytechnics da colleges of education da colleges of health science, tertiary institution na Najeriya suna da production capacity into the labor market na akalla minimum of 3 million per annum. Mutum miliyan 3 wanda ake ba ilimi kuma ya zama potential material wanda aka buƙata ya shiga labor market. Wani irin ilimi an ka bashi? What did he has to change idan ya shiga, considering the quality na ilimin da aka bai? A jami'o'in da muke koyarwa yanzu zaka ga an ɗauki Malami an ba shi ɗalibi 1000 a course na general studies, amma babu lecture theater hall wadda adda capacity na 250. Ya zai koyar da ɗalibin nan 1000 on the floor ko a cikin convocation square zai na lecture? Babu ruwan mahukunta jami'a, su dai ga ɗalibai nan an ba shi je ya koyar da su. Wani irin ingancin ilimi ne? Sannan ya za a ce shin ƙwaƙwalwa ta ɗan adam kwara guda, ba public address system, babu wani tsari, a ce ya koyar da mutum 1000, ya yi examining nasu, ya ba su quality ilimi? Ka san magana ce wadda hankali bai ɗauka. NUC da kanta ta yi tsari cewa kada malamin da ya ɗauki sama ga ɗalibi 40 ya koyar a aji bisa standard, minimum standard da an ka ɗauka. Amma yanzu kuma da same NUC ta hito da tsari cewa kuma ana iya baka sama ga 40 din bayan ga abin da ka'ida ta ce a biya ka yan academic allowance. Wanga EAN da an ka ce a biya ka in an baka ƙari bisa ga mutum 40 ɗin nan, yanzu zaka ji akwai lecturer da kabin backlog na EA sama ga shekara 10, gwamnati ta kasa biya. Wato matsala ce ana tunka ana walwala. NUC na yin doka tana walwala abunta da kanta saboda necessity na reality na rayuwa. To muna karɓar bakuncin Ahmad Abubakar Maradun. Ya yi kwamishina na ma'aikatar ilimi da kere-kere da kimiyya da kere-kere. Ya yi kwamishina a jihar Zamfara, kuma yana ɗaya daga cikin stakeholders waɗanda aka dama da su cikin sha'anin harkar ilimi a jihar Zamfara. All his life malamin makaranta ne. Kamin ya ba aiki ya shiga siyasa, koyarwa yake a nan College of Education, ya koya a Polytechnic Mafara. Malamin makaranta ne, yana ɗalibai da yawa wanda ya produce, suna nan kuma suna ba da gudunmuwa ga ci gaban jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Mun kawo shi na a matsayi na stakeholder kuma uba. Mu kalli matsalar nan ta malaman jami'o'i, mu kalla shin akwai justification na koyaushe an ka yunkura idan suka yi gwamnati ta ƙi sauraron su a kalgame jami'o'i? Shin wani ci baya wannan decision na strike upon strike yake jawowa? Shin wannan abun da aka zargin yawan strike na ba da dama uwayen yara su yi accessing private school, wada akwai quality ko babu, su kai ɗayansu don ɗaya su mallaki digiri, wani illa gare ga inganci na sha'anin harkar ilimi a jihar Zamfara? Sannan ya taba ba da wani hypothesis, wani yajin aiki da an ka taba yi, ya ce shi yana da disagreement da ASUU. Bai yiwuwa a ce kullum strategy guda haka bai baka result, kuma you keep repeating the same strategy. Ya kamata ASUU ta koma saman teburi ta yi research ta gano wani option akwai wanda gwamnati za ta saurari, because in yajin aiki na sa a kai ƙarshen matsala ASUU, an yi shi har babu kai kai. Lokacin Buhari an kalgame jami'a sama ga wata 9, ɗalibai na zaune gida, kuma bai sa an kai abin da aka yi ba. 2009 agreement ake magana yanzu ha a aiwatar da abin da aka yi a yarjejeniya tsakanin gwamnati da ƙungiyar malaman nan. Yau muna 2025, kusan a ce shekara kusan 14 ko 15, yarjejeniya guda. Ya kamata a ce bayan kowace shekara 5 a koma conducting similar need assessment irin na 2019. To ga ko na horkon an kasa aiwatarwa, ana rikita-rikita da shi, balle a koma conducting wani need assessment, domin jami'o'in ga sun karu, population ya karu, demand na ilimi ya karu, sannan kuma dynamics ma na koyarwa saboda shigowar information technology. Ya kamata a ce yanzu need assessment din ya canza dynamics na koyarwa a jami'o'i. To har yanzu dai muna nan inda ake. Ranka ya muna maka barka da shigowa. Sunana na Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattauna, kuma za mu shiga kai tsaye. Kuma tambaya ta farko da zan ji hama, ranka yaɗe, shin ra'ayinka ya canza dangane da strategy na ASUU kwara ɗaya? In an yi an yi an yi, ba option a ta strike, duk an ka kwata an ka kwata, babu option a ta strike. To shin kai kana ganin a me yasa strike din da ASUU ke zuwa over the time, decades, bai yield result?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه، ولا عدوان إلا على الظالمين. Tunanina bai canza ba ga ra'ayina na baya da cewa hanyar yajin aiki ga yanzu ta zama tsohuwar hanya, ba ta maganin matsalar ilimin Najeriya.
To me yasa kace haka?
ba ta Maganin matsalolin ASUU. Ni na ɗaya dai ka san kamar yadda ka faɗi, ni malamin makaranta ne, alhamdulillah, kuma ba wai ordinary ba, professional teacher nake, registered with the National Teacher Kuma na hau matakin da har na zauna na kai lokacin da nake attending na Council of Education, wanda shi a Yawa.
Teacher Registration Council. National Council of A matsayinka na commissioner.
To kuma ni activist ne, ni ma na riƙa mukami na ASUU lokacin da na polytechnic. In fact, akwai lokacin da na yi leader an kai yajin aikin don irin waɗannan abubuwa. Kuma ni ba yau ba, ba wai sai da na zan kwamishina ko ni shigo siyasa ba na fahimci yajin aiki bai ba. Na ɗai na mance in gaya ma, kuma ni victim ne na ASUU strike again.
Saboda mu ne na farkon da mun ka fara rasa shekara a Najeriya saboda Kwarai da gaske.
Complete shekara.
In ka tuna, a 93 ne ko 94, something like that. Don ya kamata mu ƙare 94, amma saboda strike na ASUU lokacin MT Liman ne, so ka canja shekara gaba ita lalace, mun karata shekara. Ya kamata mu yi graduating 94, amma certificate ɗin mai gaji za ka tana karatun 95.
95.
Saboda ASUU strike.
Subhanallah.
Kaga na san ciwon abin, kuma in daɗin strike ɗin ne na sani, don na yi yajin Na yi leading ai, kuma mun samu albashin da muke nema a ƙara mana.
Ka yi leading an yi.
Na daidai, su kansu sun sani a matsayinsu na masana, duk wata matsala ta ƙasa gare su aka tunana a koma za a samu Matsalar tattalin arziki, malamai ake expecting su yi bincike, su yi sa su hito da code da hanyoyi da ga sunan dai.
a samu solution ɗinta.
Ha ba wai wanda suka karanci economics ko wanda irin kudu suka karanci history and international relation ko wanda suka karanci waye waye wa ko mu da muke lissafi da muke mathematics, muna akwai ɓangaren na lissafi da yawa wanda muke bincike akan abin da ya shafi abubuwa na rayuwa, kowane fanni. In ka ɗauki tattalin arziki misali, na ce ma ba malamin economics ba, akwai modelers, akwai masu yin model daga cikin akwai optimizers, akwai econometrics.
Models,
Kusan duk wani fanni da ka ɗauka zaka iya juya shi ya koma a yi bincike akan wata matsala ta rayuwar ɗan adam kuma a aure ta. Ashe ko mu muna ba da solutions misali. Don haka ashe su malaman makaranta, duk matsalar da a cikin ƙasa ma ka ta tsaro ta ne, ba na ga suna yin conference ba? Yau a ce wanga conference an yi dedicating nashi akan tsaro, yau a ce wanga conference an yi dedicating nashi akan Kuma ana hidda sakamako misali.
Masana su zo a tattauna. Ƙwarai ku.
Yaushe sun ka taɓa zanna sun kai conference guda na matsalar yajin aiki da kuma mene alternative nashi? Ni na san dole akwai, don akwai da tibe cikin su wanda su ba su cikin yajin ba, su ba su cewa ai ko ka ai, amma da za a zauna a yi a tsakanin su da junansu, za su gaya ma junansu gaskiya. Ce look, harkar nan mun yi ta ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, mun yi huɗu, mun yi biyar. Duk abin da kai ɗaya, biyu, uku, huɗu bai baka abin da kake buƙata ba, ya kamata ka fara tunanin wata hanya.
An sha
Ka fahimce ni ko?
To.
Ya kamata ka fara tunanin wata hanya, musamman ko ba malami yake ba.
To amma ran kai su in ka lura, argument din su koyaushe shine is the only language da gwamnati ta ce.
A Ba shi ba ne wallahi.
To.
Wallahi it's not that. Tun ai ka san kaman resistance, ana developing resistance.
Yes, immunity over the
Immunity over some things. Idan aka yi kawo matsala sai da take sabuwa zaka jinta. Idan mai kawo matsala ya bari, to za ya ci gaba da amfani da ita a matsayin weapon, kana jin tsoron ta kar ta dawo. Idan ya sake dawowa da ita, ba za ka ji zahinta ba kamar yadda kake jin ta can baya.
Ƙwarai ku.
Ka gane? In ya sake yin ta uku, ba za ka ji zahinta ba kamar ta biyu. To za a kai har a kai ga wani diminishing point. Ka gane? Za a kai ga wani optimal level.
Ya zan sai ka build immunity over it.
Ƙwarai da gaske, sai zama gaba ɗaya da turare da tutu duk ɗaya ga dalki. Ka fahimce ni? That is number one. Number two, ya kamata kuma su fahimci da zamani. Yanayin wancan lokacin da suka yi wancan yajin aiki lokacin soja da irin abin da zai haihuwa ba da farkon demokuraɗiyya, sadda shugabannin demokuraɗiyyar abu responsible, suna da akwai ɗan sauran dattako tare da su, suna sauran mutunci.
Suna respecting rule of law.
Ka gane?
To yanzu wa rage.
Ai na zuwa, ai kai ka san yanzu mutunci na yanzu bai kai mutuncin na da ba.
A bai kai ba gaskiya.
Kuma kullum abin cuwaɓiya kai. Kuma ma bari in gaya ma Anas, da za mu koma mu faɗa maka mu gaskiya a matsayin mu na malaman makarantar teachers, za mu san cewa matsalan ma da ka faruwa a cikin ƙasar mu ma muna da hannu cikin sa.
We do.
Because zan tuna kusan shekara 10 sha wani abu baya, akwai wani mai gidanmu, Professor Galadima, ya yi abin nan, ya yi sabbatical a College of Education. Lokacin da College of Education mun zanna da shi muna tattaunawa, lokacin ni ina harkokin siyasa ta, amma ina makaranta. Wata rana sai muna makin, yana makin jarabawa, sai tagumi ya nuna ya ce, "Ala Ahmad, look at what is happening." Nace, "Ah, karmakallahu, to ai wannan abun da kake gani yana faruwa." Yace, "To wani bala'i ne muka gina maka mu."
Subhanallah.
Nace ce sai ajibiru ce ko? Nace kware ku. Nace kaga wayannan yanzu, nace da kaga yanzu zaka zo ka zanna a yi jarabawa ga semester a matsayin ka malamin lissahi, cikin kai da ka faɗi yawan population ɗin mutanen da ake, saboda overcrowded, yawan mutane, an baka mutum 500 ka karantar da shi lissahi.
Wallahi.
Kanan bayan haka nan yaran ga daga can inda sun ka taho, sakandaren da sun ka kare, an yi musu sata jarabawa sun ci lissafi.
Foundation ɗin ba a magana. An rubuce musu sun cewa
Akwai lokacin da na yi acting academic secretary, wani yaro ya zo mani da A1 a mathematics. A1.
A1.
Wallahi A1 ya zo da idan rabona da inga A1 a mathematics Tun sadda mun ka ƙare Nagarta College da ni da abokaina Dr. Lawal Jabaka ya ci ewa mun ka gata. To rabona da in sake ganin ta annan ni dai sai ga wannan yaron kuma ya to COE. Kaga duk wanda ka iya cin A1 a mathematics, ordinarily ba ma COE ya kamata ya to ba.
za a bada attention. Gaskiya
Ya kamata a ce yana university na karatun mathematics ko computing ko engineering, ko cikin engineering ɗin irin masu waya, irin chemical engineering da sauransu wanda da hard ko engineering, ka gane ko? Sai ga yaro ya zo mun with all the credits required to go to the university and with an A1 in mathematics.
Ka ce toha.
Ya zo mun wurin screener, an ba shi Hausa Islam.
Hausa Islam?
Wallahi ita cika.
Na gane.
Ko sun ka bashi, ni ce mishi wala ba ka Hausa Islam ba, za ka yi Hausa Islam.
Maths dai za ka yi.
Maths dai za ka yi. Yayi tsaye, ni ce aha ba A1 gari ka a mathematics. Ni kaina da naje na yi digirin mathematics, na yi masters, ban da A1.
Tsakani da Allah.
Ban da ita.
To, ai,
Mu in mun ga mai A1 har tashi tsaye muka buga sai don tsoro muka ji.
Ta blackboard ce wallahi.
Ka gane? Nace mishi don haka ni yanzu alhamdulillah mun samu ɗalibi wanda za mu Mu sa shi a department ɗin mu mai alfahari da shi.
wanda za mu gudu kila mu ɗauke shi. Ka jawo mai aiki.
Ka fahimce ni? Wallahi yaron nan sai a zaman kamar ya kuka. Ce wallahi bai iya ba. Ni ce wallahi ƙarya hake. Ko shaidar zur an ka baka A1.
Wallahi kam.
Bai kamata ka iya lissafi ba. Sai ce to malam, bari in faɗa ma gaskiya. Wallahi malamin mu ya zana ga allo muka kwashi. Ni ce to don Allah in ka tai gida ga sako. Ka faɗa malamin naka ce na ce Allah ya ɗibe mai albarka. Saboda duk wanda zai bada satar jarabawa a ce A1, shi yana karantawa sakandare, shi ne bai da ita.
Gaskiya akwai wahala.
To wannan ya gwada ma irin girman lalacewar mu. To su aka kawo muna. Ina faɗa Yace nace mishi to malam, irin waɗannan ne da ba su iya ba, an ce sun iya, an kawo mana su muna magana ba su kusa abin babu.
I understand the trend.
Duk yaran da na iya duniya ina karanta da lissafi da shi, har da Hausa ba ruwana da ɗaya ce, saboda lissafi da language. Amma za ka ga an kawo cikin booklet 150, wallahi idan ka ce sai wanda ya ci 40% capacity, to kai ko baka iya samun 30% na students su ci.
Duk zubar da su zaka.
Ba ka ma samu 20.
Na lalle.
Musamman shekara farko da sauransu. To a za ka yi dole sai an zo ana adjusting pass mark, ana cewa pass mark yanzu maimakon a ce 40, to a bari duk wanda ya ci 30
A dai lallaba shi ya wuce.
To riba sai ce to wannan abun da muke yana da effect. Effect din shine waɗanga hard
Ɗaliban da za mu yaye.
Malaman da muke yayewa waɗanda mai inganci.
Kuma ba su NCE su koma secondary.
Na ce na ɗai su za su koma su karantar da ƙarya.
Su koma turo muna.
Kaga matsalar da muka fama da ita babu ran da za ta walwale.
A su koma turo muku a
Ko turo mu su sake turo mu, kaga wanda matsalar ba za ta walwale ba. Na ce na biyu, su wani za su ta su yi takarar kansila, su yi takarar chairman, su yi takarar ɗan majalisa, in baka yi sa'a ba wani ma cikin su ya zama gwamna.
Ya zama gwamna.
Nace kuma shi ne zanna yayi da side effect ɗinka.
Kana professor.
Nace iri na irin ka wa'inda nan makaranta an yi tagging, ake tagging namu a matsayin masu tsauri, ana ce mana ba mu da nasiha. Ka gani? To, ba dibin mu za su yi ba a matsayin wa'inda za su taimake su a yi gyara.
Masu kare system.
Matsala suka kallon mu, don haka babu abun da za su yi kullum illa su ga yadda za su yi. Ko su yi silence namu ko su yi wace da mu.
Su musguna mu.
A yanzu sai su ci karen su babu baka. Mu ko duk musibar da sun kaɗaɗɗa ko gari ba za ta kare ba.
Ta magana.
To wannan shi yake faruwa a jami'o'i. An zo da malaman jami'at da malaman ƙasa, musamman daga firamare zuwa sakandare, an taru an kashe ilimi. An zo mutanen nan da ilimin su bai taka kara karya ba, sai a ga mutum an ce ma wai jami'a ta wai gwamna wane ko his excellency wane ko sanata wane ko waye, wai yana da PhD, ba wa doctor ba, wanga mai bracket na Na honorarium.
PhD. In ka aza shi ga podium sai ka dawo da
Amma a ce mutum yana PhD wanda ake kira PhD, ko masters wanda ake kira masters, ko digiri wanda ake kira digiri, wanda ni da kai mun san abin da ake cewa digiri.
Aiko.
Kai ko diploma, kai ko NCE in kwaɗi, kai ko grade 2 ma ta ƙwarai. Ba ma su ba, a'a, digiri wa PhD, kaga mutum ya takarda wanga written speech bai iya karanta. Speech ne an ka rubuta ma bai iya karanta shi daidai, balle a ce zai impromptu speech, zai magana da ko da yaran Hausa ya magana sai ka gane jahili na, balle ka ce yayi da Turanci.
Su kuma-
Now the same person kaka expecting dan ka kawo magana ilimi ya appreciate it, wai ya yadda da wai wani abin ƙwarai ka kawo, tunda shi kullum matsala ya kallon ka. I don't know whether you understand.
I understand.
So the issue is duk wani abu da suka faɗi suna jefa shi ne a kunnuwan da ba su san darajar magana ba.
Eh, to amma yanzu To.
Bayan kai ka. Don haka tashin horin mun shigo sharri. Sharri ya girma ya nina mun fara girba abin mu. A ilimi, a ɓangaren ilimi ke ma magana.
I understand you very well.
Na san wani zai ce ai ba laihin mu ba ne, an yi amfani da mu ne.
Don babu, ban san wani kansila ko wani ciyama wanda ya ce kada a karanta tsakanin da Allah primary ba.
Babu.
Ban san dan majalisa ko gwamna ko kwamishinan da ya ce kada a karanta tsakanin da Allah secondary school ba. Ban san gwamna ko wani shugaban kasa ko gwamna ko wani wanda ya ce jami'a ce kada a karanta yadda ya kamata ba. Mu muka gani don karan mu muka bari abubuwa sun lalace. Ka gane? To yanzu muna ɗanɗanawa. Notwithstanding, duk da haka nan dai. Ka gane? To da na ce har abin nan strike is not the answer. There should be alternative. Number one, ina kalubalantar su malama again.
Su hito da wata hanyar dai again.
Su koma su yi ta conference.
A hito da wani option.
A hito da wata hanya. Ya an yi wannan bai ba da Allah zai ba da mahita. Kamar yadda da matsalolin ƙasa suke zanna suna tattauna su kuma ana kai gare su.
To na ɗaya kenan.
Ana magance su.
To na ɗai.
Na biyu, dole sai sun bi da political solution. Saboda wannan yaran da suke magana na strike yanzu ba shi 'yan siyasa ka saurari ba. Abin da ɗaya ɗan siyasa zamani ga ka saurari na ɗaya dai, wallahi ba wai magana strike ba. An average ɗan siyasar Najeriya yanzu ko Allah bai tsoro.
Ko Allah bai tsoro?
Ƙwarai ku. Wani to abin da son ka gane, wani ya ba da uwa tai don ya riƙa mukami.
Ƙwarai ku.
To ina imani gare wanda zai saurari wani karatu?
Wani ya yanke ibada ga Ubangiji ma.
Kaga bai tsoron Allah. Wani kila an ɗauke mai wata sallah ko ya bari tsawon ɗan lokacin da aka zaɓe ko bari. Wani mafi karanci shine yana da wani mallami ko wani boka wanda ya shi ya san tsakanin ne da Allah babu shiri, kuma wannan hanyar yaka ganin ita ya hau ya zama.
In ya ce ma kai kaza bai yi.
To yanzu irin wannan kaka tunanin yana tsoron Allah. To wanda bai tsoron Allah yaushe kuma zai tausan al'umma Allah?
To yes.
Ka gani? A ba fa gama ba, ka bari in gama da ga kike kawo ta.
To ai ka san muna da issues da yawa ne.
Bari ta game, kila in na faɗi wani sai ka ƙetare shi.
To mu tai a'a duk baka taɓo su ba ai muhimmanci ga mu je mu je to mu je.
Ka gane? Eh, ai magana ce dole mu tsaya a wa mutane bayani tiyan tiyan kowa ya gane. So irin wannan kaka tunanin ka bashi tsoro tunda bai tsoron Allah. Ka gane? Abinda kawai language ɗin da shi abada bai canzawa ga ɗan siyasa na zamanin ga namu, ka gane, shine faɗuwa zaɓe. Da ka hurza ka gwada mai hanyar da za a faɗuwa zaɓe, eh, ba a bi gaskiya ba, to karci ke. Don haka malamai ne suna da hanyoyi, suna da taka rawa wurin cin zaɓe da faɗuwa ta.
Kuma instrument ne da su aka aiki.
A ke tabbato ai ko ka ci haka don ba daidai ba ne kai amfani da damar ka sa wani ya ci in bai ci ba, ko ka kada wani in bai kaya ba, duk da na san ana yi. Wanda yana daga cikin dalilan da ka kawo mana matsala. Kila za ka ga da malamin makaranta an ka hada an ka aza wani wani bai cancanta ba, ko da malamin makaranta an ka hada an ka hana wani mai haƙƙi haƙƙi ne. Don haka dole ko shi ko rufa kashin ya biyo baya. Ka gane? Karama ta kama da su. To ashe kenan sai sun biyo political solution.
To za mu je ga political solution, amma raida to ga tambayar kamin mu shiga wani abin da zai daure maka kai, duk lokacin da za a ɗauko wani ya jagoranci ma'aikatar ilimi a national, za ka ga daga dai cikin jami'o'in na aka ɗauko shi. Duk ministan da za a yi maki akasari 90% za ka ga daga jami'o'i. Wannan ma a lausar daga America an ka ɗauko shi yana karantawa da makaranta misali, ya dai san ciwon matsalar ilimin jami'a. Minista ta state education daga BUK an ka ɗauko ta. In ka dibi duk waɗanda aka yi baya inda mun kai to duk daga jami'o'i. Wai me yasa zaka ga mutum da shi aka zo nan a tsallake ya nemi gwamnati yajin aiki, da ya kai minista sai ya canza riga?
Eh, akwai dalili.
To me dalili?
Yawa.
Kuma nan kwamishinoni yanzu ka taɓa jagoranta yajin aiki sai ka zo an kama kwamishina.
Ƙwarai ku.
Kuma ƙarshen ta yanzu in an ka ce za a yajin aiki kana kwamishinan za ka hana.
A ni aka turawa ma in koyilin nashi, kuma na sha in koyilin nashi kuma bai yi ba ne.
To ka gani?
Ka gane?
To me yasa haka?
Yawwa, akwai abin da yasa. Wasu lokuta wurin abin dalilan na da yawa. Amma daga cikin wasu lokuta ana ganin mutum malami ne amma bai san harkar ilimi ba.
Okay.
Ko bai san, ka san mu 'yan siyasa ba duka mu mun ka san bambanci tsakanin academician da educationist ba.
The teacher.
A ba teacher ba, educationist dai.
Education is sorry.
A gane? Na ɗaya kenan. So na biyu, kaga yanzu wannan da an ka ɗauko an ka mai minista, ka ce America yake.
Eh, US.
To educational system ɗinmu da America ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Jiha guda ce nika ganin muke da, ko California ce muke da wani similarity.
Eh, to ana tunanin ya ɗauko model ɗin su ya kawo mana nan.
A ai ba kila ma ba California yake ba.
Eh, wai misali dai.
Wata akwai dai ina ka gane, bari akwai wata jiha wadda in kana karatun educational abin nan teacher education in Nigeria, za ka ga kaman pattern ɗinmu, eh, don haka ma za ka ga ɗan Najeriya yana da license na teaching Najeriya zai ita a wannan jiha yayi.
Pattern ɗin ɗaya ne.
Wata jiha ce bai kila ba zai ita ta yanzu ba. Well, whatever dai, yadda America suke system na education ɗinsu kwata-kwata yana da bambanci da yanayin da muke ciki.
To a ƙila shi yasa an ka ɗauko shi misali don ya kawo mana model ɗin.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
To.
To ai da an ka ɗauko shi ya ba da model, to ai ba matsalolin mu ba ɗaya ba ne. You cannot solve a problem that you don't understand. Ni mathematician ne. Ka haika iya maganin matsala sai in ka fahimce ta.
Wala Allah kila inda waga mata ce da an ka ɗauko daga biyu ke local abin ga tamu, ita ababba, shi yana ƙarami, kaga sai ya bata shawara.
Daga BUK.
Ka gane? To amma yanzu an ce shi ababba, ita karama, ita kuma ita ta san ilimin Najeriya, shi ko bai san ilimin Najeriya ba, ba lalle ne ya fahimci wasu abubuwa ba. That is number one. Number two, ba lalle ba ne dan an ɗauko mutum daga jami'a ya zan yana da nagarta, ma'ana integrity da kishin ƙasa da kishin karantarwa da kishin ilimin da ake buƙata ba.
Haka ne.
Tunda wani bi 'yan siyasar mu ba su cika ɗaukan mutum wanda ko da ana gani ne babba ne ko Farfesa ko dokta ko wata yaba ba, inda yana riƙe da irin aƙidan nan da a gare gaba a gare mu mu malaman makaranta ba, ba a cika ɗauka ta a bashi dama a cikin gwamnati ba, don ba a yi hankuri da shi.
Ba iya.
Yanzu bari in baka misali. Ina sane lokacin da ka gani ne ba ma wani ni Farfesa nake ba, ba wani abin nan ba. COE nake sai abin nan. Bara ma all level lokacin da Sanata Abdulaziz yana gwamna da ya ɗauko da zai min kwamishina. Akwai waɗanda ne ta yi mai kamar sun da cewa kakka ɗauke shi kaza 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 kwamar ne wata yaba ya kai inda ya biye su, to ko da zai ɗauko malamin makarantar to zai tsaya dibi wanda a kila lalatacce wanda zai zo ya lalata da ake so yi.
An Ba ƙila ba kai ba ne. Soft.
Ka gane misali?
Na fahimce ka.
To irin waɗannan abubuwan suna ya kamata a dibe su. Kan nan abun da ya komi muhimmanci, abin da ya komi muhimmanci wurin ba da appointment shine wanda ka ba appointment ɗin nan ka ce ya riƙe ma harkar ilimi, misali tunda akan ta maka magana, shin yana da kishin ilimin? Yana ma da kishin ƙasar?
Ballantana a dawo ga ilimi.
Mutumin da adda kishin sai ka san ƙasar ka kana kishin ta, kuma wannan inda an ka baka shi kana da kishi ne, sannan za ka iya inganta shi. Duk sadda za a ɗauko mutum a bashi kwamishina ko a bashi minista, amma abin da sa an haka shi ilimi kawai da an ga ilimi na da bajet babba, a abin da sa an haka shi wuri kaza na an ga wuri akwai manyan kuɗi babba, to in ya tafi da wannan tunanin, to zai tai ne wurin cin waɗannan kuɗi, ba wurin gyara wurin ba.
Ko kawai ai professor ne kawai gashi. Na fahimta.
Ka fahimce ni ku? Kanan ba ma kalmar professor ko rashin professor da muhimmanci ba. Da yawa in ka je ministry za ka samu wasu tsahin principals, wasu suna matsayin director, wasu kuma suna da wanda kai a matsayinka da kake ganin kana da masters ko PhD ko kana professor, in ka kwantar da hankalinka tsakaninka da Allah ka san sun fi ka sana abin da ake ciki.
Wani karatu za ka ɗauka wurin ma. Practically.
Yawa, to da yawa wani bi ego na jan su waɗanda an ka naɗa. Idan mutum ya zo ana kwamishina ko yana minista, sai ga cewa ai shi Farfesa ne ko dokta ne ko waɗanda ai sai saba ne, duk sai ya rena su, sai zan solution ɗin da aka kawo mai bai amfani da shi ba. Haka su kansu ASUU abin da suke kaiwa na neman gyara, to kila ko colleague ɗinsu ne yanzu tun da ya ga ai mai minista ka gane ya samu ɗaga, yanzu shi wanga da abbaƙo duk abin da ASUU na kawo mai bai appreciate, saboda shi ce inda yake bai kusan yajin aiki ba.
Ya ɗan samu ya kashi. Wallahi.
Ka gane ko? Da kana kaga yanzu America ka fatan mahi yawan makarantun nan ɗinta ai ba na gwamnati ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Don magana yajin aiki bata taso ba.
Private.
Su ko da an yi an ce ai makarantun gwamnati ne ka yajin aiki, ƙwaƙwalwa ta abin za ta fara bashi tun so what? Just in ba wanda bai da hali ba ka zuwa makarantar gwamnati, ka gane?
To.
To ba zai ɗauki abin da muhimmanci ba bisa ga a ɗauko ɗan cikin abin wanda ya san daraja abin.
I understand. To yanzu ran kaɗe mu dubi 2009 agreement ɗin nan wadda ita ce dai bottom line ɗin.
Eh.
Ya kake kallon a ce gwamnati ta zauna ta yi kwamiti joint da ASUU da mahukunta jami'o'i da gwamnatin tarayya, a je a zagaya jami'o'in Najeriya mallakar gwamnati, a hito da matsaloli, a hidda framework na yadda za a enhance abun, gwamnati ta amince ta sa hannu, a ce yau ana 2024, na 2025, in ka auna kusan shekara 14, implementation na agreement din ya zama lalura.
Mm. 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 Mm.
Me a cikin agreement ɗin nan? Magana a yi providing additional infrastructures a jami'o'i ne ya meeting demand na population ɗin da ake ta ɗauka a universities. Magana na providing na revitalization from time to time, ya zan ana providing kuɗi waɗanda za a injecting ga harkar ilimi. Magana take home pay na malamin jami'a, yanzu ka dubi yanzu a ce irin professor, take home pay ɗi ne 500,000, yana da 'ya'ya, yana da demands, sannan ko perception ɗin da mutane suke da shi a cikin society, wannan an ce professor ne, expectation ɗin is high. Sannan ka dibi volume na kwasa-kwasan da aka bashi ya koyar a degree level, at masters level, at PhD level, undergraduate supervision, master's supervision, PhD supervision, defense da graduation da external examination, duka wani individual. Sannan yana magana a yi enhancing take home pay ne domin a bashi enabling ground Na ya tsaya concentrating ga aikin nan, ya bunƙasa bincike, kuma ya yi abin da ya kamata don inganta ilimi, ya zama lalura ga gwamnati. Ana magana cewa a dakatar da buɗe jami'o'i ba bisa tsari ba, duk suna cikin wa'in agreement da aka yi da ASUU. Sannan a ba da dama time to time ana assessing human resource need, wasu na hita, wasu ana ɗaukar wasu, ana growing wasu as people grow into professorial cadre, ana raising wasu su taso. Duk ba a yin wannan. In ka diba sai kaga jami'a tana isha da shekara 10 ba a yi masu recruitment ba. Sannan ko wace zaka ga VC abin da ka ƙoƙari in admission for requirement din shi is 1000, ƙoƙarin ya kai ya yi bribing JAMB a bashi dama ya ɗauki ɗalibi 2000, magana IGR ne da ya karu. Shi yanzu ya kake gani za a zauna a ce tsari na ilimi irin ƙasa Najeriya mai population na sama ga mutum miliyan 250, a ce 1 over 3 na population ɗin ga suna demanding within the door na university, sannan gwamnati tana ja da baya ga implementing agreement da shekara 14, ballantana an ce bayan kowace shekara 15 a sake zagaya a conducting similar need assessment?
Wato shi na ɗaya game da magana a agreement
na 2009.
Kamar yadda mutane a Bahaushe ke cewa alwashi sanwa ne, amma haka ɗan da ya san kunya.
Kaɗan da san kunya. To.
Ina son ka fahimta, na haɗa maka kuwa suwa a 'yan siyasar Najeriya yanzu zamanin ganin ciki.
Gaskiya ne.
Tada alkawali, ƙarya, ƙaharu, ƙazahi, yanzu duk ya zan cikin part of siyasa. Kuma abin da ya kawo haka nan shine an runce idanu, ba a tsayawa a tace wurin zaƙulo mutanen da za su wakilce mu, zaƙulo mutanen da za ba mukami. Babu ruwan mutane in ma ka zanna ƙwarai ba a kusa a gakaci. To wagga matsala, in ba mu yi ƙoƙari mun gyara political culture ɗinmu ba, to babu ran da alƙawari zai daraja, ko na ASUU ko ba na ASUU ba. Alƙawari dan yan siyasar Najeriya mu kullun ciki ne muke, duk sanda an ka haudu sai an yi sabo. Guda nawa an ka cika? Ka gane? So na yadda an yi rashin cika alƙawalin. To ai abin da ma an matsala saboda lalacewa ko jahilci ne ko ta kadarci ne ko rashin sanin ciwon kai ne ko rashin kishin ƙasa ne ko rashin fahimtar ma gwamnatanci ne. Ta kai ko wani gwamnati, wani gwamna ko wani shugaban ƙasa ko wani appointee na gwamnati zai zo an ce ai agreement, ce wai ba da shi an kai ba, wai da gwamnatin ta wuce an kai shi.
A yanzu shi wanga ai yanzu ina ji karan minista ma ya yi denying cewa gwamnati ba ta yi signing ba, sai daga baya kuma ya dawo.
Kaga iyakar tutukin jahili. To kaji illa an sa wanda bai nan sadda an kai shi bai nan, wai na America.
To.
Kaga illa na ta hito.
Lallai he was denied.
To ko da ya yadda akwai shi yanzu, he will not feel it, don ba gaba ne an kai ba. Inda yana nan a ce jami'ar Najeriya ka karantawa, ya isa ce ƙarya ne?
Bai isa ba gaskiya.
That's number one. This ake magana local content. Ko ga harkar culture da mi ana son ai localize abubuwa. Wanda ta America yana karantawa ba local content din mu ba ne. Bai san abin da matsalar mu ba. Ka fahimce ni ko? Ni I want to believe ba wani shugaban kasa wanda ba zai so yayi abin ƙwarai ba. Amma waɗannan muƙarrabi ne waɗanda ake wai da shi. Su san girman abun, su san darajar abin. Shi a most important thing. Ya za mu yi mu sa su san darajar abin? That is so. Mu fara gyara yanzu, at least for the future.
Amma yanzu The damage is The
Ah, it's not late. It's not late. Amma damage kan ciki ne muke. To mu fara tunanin ya za mu gyara ma tsarin shugabancin mu in muna son irin wa'anga abubuwa su yi tasiri. Amma in ba haka nan ba, wallahi ina gaya maka, duk wani agreement da kaka ce to kayi agreement da mutumin da bai san darajar agreement ba, ba kayi aikin banza ba kenan.
An kaɗe Jonathan daga jami'a ya hito, kuma ina zuwa ƙarƙashin shi an kai wanga agreement. Lokacin Yar'Adua aka fara, kuma bayan Allah ya ma Yar'Adua wafati ya zo ya taking over. Aka zauna da shi a matsayin shi na wanda hito daga university, Yar'Adua daga university. Aka zo har aka sha da tenuwar Jonathan gaba ɗaya, agreement ɗin gari aka kasa yi ne. Buhari ya zo, Malam Adamu Adamu yana gaba da gaba wajen ƙoƙarin criticizing gwamnatoci akan lalacewar ilimi. Ya zo ya minista shekara 8 aka kasa implementing agreement ɗin nan. Tinubu yana ɗaya daga cikin alƙawarin da ya ma malaman jami'a zai waiwaye matsalar nan. Yanzu ana magana shekara 2 da rabi. To yanzu ina so mu ɗauki falle-falle cikin agreement ɗin nan. Me perception ɗinka game da jayayyar malaman ASUU cewa ya kamata a inganta albashinsu?
A shi wannan ai babu wani mutum ko jahili na da zai gardama in an ce a gyara albashin malam makaranta. Akwai abin takaici a ce direban Dangote ya haifi professor albashi.
Wallahi.
Da akwai damuwa, kai ma ka san akwai bakin ciki. Duk da yake wannan ma ba ho wani abu ne wanda babu shi ƙasashen duniya ba. Ni ban ɗauka cewa masu malamai suna magana wani ya hina albashi ba ne, in a dai ba su abin da buƙata ne.
Su a dai inganta suka ci.
Magana wani ya hina albashi dama duk duniya ba ka iya hana. Kanan duk duniya malamin makaranta ba da waya ka samu, ba duk ƙasa ta ka samu mallami ya fi kowa albashi ba.
Ƙwarai.
Ba duk ƙasa ba.
Ana iya samu, amma ba duk ƙasa ba. Ai kaga ko shugaban ƙasa ana yi albashi kuma a zanna lahiya ba.
Lahiya lau, tun da shi yana da wasu hanyoyi.
Abin da dai muke da buƙata shine na ɗai, malamai dole fa yanzu su yarda da cewa aikin gada suka yi sai sun sa kishin ƙasa ciki da haƙuri, kana sai an sa azanci, don in kana faɗa da mahaukaci ka biye shi, to kai fa ka hiji zama mahaukaci.
Tun da kaya
Kana wanka mahaukaci ya yi rigarka ya baza da gudu, shin me za ka yi?
To ba bi
Sai ka tsaya cikin ruwan na hawa ne kawai ci don Allah an su.
Amma ba ka bi ne.
Amma in ka bi shi kana jama'a ku riƙa ku riƙawa mahaukaci.
Kai amma mahaukaci.
To su sani crop of politicians ɗin da muke ciki yanzu munan, most of us, ban ce kowa ba, most of us wallahi an riga power ta halaka mu.
Subhanallah.
We are corrupt. The power has corrupted most of us. Hankalinmu mahiya bai tare da mu. Wani sai ya gama mulkin zai fa kan nan. Na biyu, da yawan mu ai akwai yan uwan mu, ai kila ma za ka na iki ka je homo wannan tabbata ko ni in je ma ita. Da yawa haɓanar da aka yi da mu aka yi ta, mu malaman jami'a, malaman makarantu, tunda ana ba mu dama as commissioners misali ni ana ba da dama as kila head of institution. Za ka ga mahi yawan duk institutions ɗin ga
Yes, na harkar ilimi dai ana jawo.
na harkar ilimi za ka ga malaman jami'a ne. Daga cikin matsalar da muka fama da ita shine in ka tura mutum ba a kula da shi, ba a taimaka mai, ba a taimako ne. Taimako shine maimakon kila ko an ka tura mutum ko mutum ya samu shiga na ɗaya da wahala ka ga wai ko su malaman su suka riƙa ma ɗan uwansu ya zama wani abu, sai dai ya je ya extra work waje, ka gane, kila can garin su ko wani abu. To in ma aka samu haka nan ya zama to wai da abokai ne, maimakon su zama masu bashi shawara sai su yanki da shi har level ɗin da wasu sai su ga kamar wasu hasara su aka yi ko wani abu ka. To mutumin da kana tare da shi, ka san girma ne, ya san girman ka, ya yanki da kai, ka fahimce ni ko?
Na fahimci.
Sai matsala ta taso ba ka tuna da shi. So akwai buƙata ana biye da su, ko babu aje ta direct to them ba, write something so that he can read and know abin da yake ciki. Ko ba ka kira suna ne ba, kai magana akan situation, kai addressing issue, in ya gani yana gane abin da aka yi, kuma ya san ka, ya san who you are.
Yana iya fahimtar da shi.
Amma koyi ba ai kana in ya shiga matsala kaga za a ci da hakki ne wanda bai ji bai gani ba, a ji murya ka kana kare shi. Amma mutum ya tashi zai shiga lalura, ya shiga siyasa, an zo yan uba sun taran mai, ai mai sharri, an zo ana son ta cikin matsala, amma ba wani dan uwa nashi daga academics wanda ya daga murya ya ce ba a wawa na adalci ba, ko an ci amana wani, ko ma ya kira ka ya ce wani wai a an kai ya ji gaskiyar magana. A'a, ba ruwa ne. To shi in ka samu ka yadda daga cikin wannan matsalar, dan matsalar wannan ta taho, kai kana da wani damuwa, Ba ka ɗauka ta matsala.
Baka ɗaukar ta matsalar.
So irin wannan abubuwan duka suna cikin abubuwan da nake cewa ya kamata mu dawo ko dan gaba.
To yanzu mu ɗauki issue na brain drain ɗin na rake. Yanzu kana ji vice chancellor na Ahmadu Bello University just last week ya ga complain cewa ya rasa kusan intellectuals daga rank ɗin professor zuwa ƙasa kusan mutum 2,000 wanda sun ba service na ABU, sun yi ƙasashen waje wurin neman opportunities.
Greener pasture ba.
To as in irin ABU za ta koka rasa irin wa'annan da ta yi breeding over the time, wani fate kake kallon ma makoma kake kallon ma ilimin jami'o'i a Najeriya?
Dakta, ai dole ai brain drain, tunda ko ba komi ba magana ma luxury ba ce. Yau da ni na tabbatar da ba duk malamin makaranta ba ne ko farfesa ka iya maintaining mota a ce na iya mota.
Wallahi ga munan da su.
Babu, sai dai a hau kabu kabu ko a hau abin nan.
Subhan.
Kana jin ma wani bi sai a yi hadari da motar kasuwa ka ci farfesa da ya mutu.
Ce Wallahi.
Ya rasu akan hadarin. Ka gane, an san ba a hana mutuwa, amma dai is unfortunate. Ka gane ku?
Ƙwarai.
So dole su taya su. Magana ta gaskiya, don yanzu an kai lokacin da albashin bai iya ci da kai gidanka. A ci kana farfesa amma albashin ka bai iya, tunda kaga yanzu duk mutumin da zai kai farfesa akalla bai rasa, in ma irin mu ne a na al'ada mu, za ka ga mutum yana da mata biyu, kila yana da ɗiya sun yi 10, ya ɗauki ɗawainiyar makarantar su, ya ɗauki ya yi abincin su, sai ka ga kuɗin sati 2 ba za su yi.
Sannan ga bincike, ga publications duk cikin albashin.
So dole a samu wannan matsala Tsakani da Allah, brain drain is real. Kuma magana albashi ita ta hita ka rawa wurin brain drain, ba ma wani abu ana iya hankuri dai, amma banda abinci ai.
Gaskiya.
Kan nan abin da ya sa wani bi in ana magana sai ka ji wasu suna ba da misali da cewa ai albashin yanzu ko albashin kansilan ma an kwatanta da shi, don an gano an yi kwatanta albashi.
To ai kansila ko magana
An gama da shi. Amma mafi yawa abin da suke sustaining su 'yan siyasa shine crookedness. Ba ga mutum albashi ne bai wuce miliyan 1 ba in ma ya kai, amma ciwa-ciwa da satar da ya kai ta kai ta miliyan 10 ga wata.
To don
haka to kada ka biye mutumin da ya zaɓan maka ne cika ciki da haramun, kai ka kiyan aikin da shi Allah ya zaɓan mana alheri. Wallahi duk mutum nawa ka yi shugaban ƙasa Ko mataimakin shugaban kasa, ko sanata, ko rep, ko governor, ko mi, amma ƙarshen rayuwa ta ya ƙare cikin nadama.
Ƙwarai ku.
Amma wani malamin makaranta ka gani wanda ya tsaya ya karantarwa, ya yi aiki ne yadda ya kamata, ko da bayan bai aiki ka gane kamar da alamun ƙila na cikin talauci, to in Allah ya so ku za ka gane cikin wadata da kana zuci, albarka abin nan da yi.
Haka ne.
Don haka brain drain is unfortunate, kuma dole ne wallahi a address haka nan, don shi na daga cikin abubuwan da suke lalata ilimin. Sai ga manyan malamai hazika tuna mai su wanda ba su ɗauka sai wanda ya kwarewa.
Ƙwarai ku, ƙwararrun ne
Sai a ban muna waɗanda ba wai ban cewa gaskiya ko wanda za a ban muna din sun iya, to amma shekarun experience matters.
Matters, da mentorship kuma na masu tahowa.
Da mentorship matters tsakani da Allah. Wani su kansu can ƙasashen wajen, in ka je mu mai karatu can, malaman su ba wai sun yi namu ba ne irin haka nan. Abin da aka yi su facilities kawai suka yi mu, amma dai maganan malamai, wallahi jami'o'in wajen nan ba na su hina mu ba.
A haka ne.
Amma sun yi mu facilities.
To yanzu ranka yaɗe, ka dibi yanzu population, in ka haɗa jami'o'in nan yanzu, ana magana yanzu enrollment na malaman, na ɗaliban jami'a is running into millions wa, in ka ɗauki private da public universities. Sannan ka diba yanzu duka capacity ASUU is above 100,000. Sannan kuma ga anan yanzu ana ta hita. Ya za ka marin a mutanen da ka bari ba a recruitment plus demand na access to education, population da ka karuwa in terms of quality da aka expect?
Ai shi quality tuntuni an kai sacrifice nashi, na faɗa ma nan ne mun gida yanzu ga cikin waga tidan. Shi quality tuntuni ai an ka ya samu matsala. To wannan kaman it's just adding salt to injury.
To injury.
Amma let me tell you, tsakanin da Allah, idan aka gyara al'amura, Najeriya ƙasa ce wadda kamar da shi ce kana sare ta, in no time zai walwale ya ci gaba, saboda ai system din ya yi girman da ka gane wani section na brain drain bai iya halaka shi. Ai lokacin da wane ya bar ya tahiya ta, to sannan an ka hidda wani mai PhD. Amma dai duk da haka nan ba daidai ba ne ana ɗauke the best among us.
Gaskiya.
Saboda abin da ya shafi albashi da sauransu, ba daidai ba ne.
To yanzu babban hirar da muka yi da kai last, a lot of members ɗinmu na ASUU sun yi disagreeing da kai na cewa kai kana da ra'ayin a ci gaba da buɗe private schools. Su private universities su suna da bambancin ra'ayi da kai gaskiya, na cewa idan ka dibi standard na private university, mu ɗauki model don kila kai lokacin saboda ka kawo model ɗin Indiya ne suke ganin cewa bai iya fitting ga matsalar Najeriya. Yanzu in ka dibi universities ɗin da ake buɗe nan private schools, sorry, at private level, idan ka diba sai ka ga gaba ɗaya, in ka zauna ka dibi assessment na human resource nasu, za ka ga 90% ba su da tenure staff da za su ɗauka on salary, permanent, pensionable. Yanzu ka ɗauki konan hodar ga university da aka buɗe, za ka ga 90% na wanda kuka rona ɗinta, za ka ga abstract malamai ne aka ɗebowa daga nan.
Visitors ne, eh.
Visitors, a ɗauko su daga university ko nan, ba su da permanent sannan NUC license ta bai ana ta buɗe wanga private universities ɗin. So ya za mu kalli illar buɗe wa'yan ga private universities ɗin da ake yi in connection to quality na ilimi na ilimin jami'o'i a Najeriya?
Ba buɗe private universities a matsala ba, ina nan ga wannan ko gobe. Na ɗaya, saboda population ɗinmu ya kai jami'o'in gwamnati ba su isa mu.
To.
Kana ganin yanzu kai da kanka cikin shahida da kai ka yi complain a cewa za ka iska lecture theater an bankare ta da yaro 150, 160.
Yaro, a'a, yaro 1000 wa.
500. To kaga me yake Ya nuna kuma capacity ta is just 250.
Kuma capacity ta is just 250.
To shi in ka ce 215, sauran 750 ina za ka yi su?
To.
You must give a room for them. Magana ce ta gaskiya.
Shi ne nace, haka ne, To.
I we have to be realistic. Population din Najeriya, jami'o'in da a gare mu ya mashi sun yi musu kaɗan. Ba jami'o'i ba, ko secondary schools din mu sun yi kaɗan. Kuka je secondary school ko na kuɗi ka ga wanda aka baki ɗaya cikin aji.
Wallahi haka ne.
Ba makarantar da ta yi kaɗan ba Najeriya. So matsalar ba yawan a ƙara buɗe yawan su ba don a samu access ba shine matsala ba.
To.
Wannan magana issue na quality control shine matsala. Kan let me tell you, ga yanzu yadda ake producing malamai a jami'o'in mu masu PhD, masu masters. Muna da, we have a breakaway, a break even point wanda za a iya samar da malaman, tun yanzu haka na samun PhD wanda bai aiki.
Akwai su da yawa.
With all the private schools da muke.
Nan mun sa advert, muna neman malami shida mai PhD, mutum 90 ne.
To ka gani, ashe kaga akwai malamai.
Akwai.
Matsalar mu shine material resources. Akwai human resources. Asa.
Amma yadda za a integrate
Yadda za a sa su a yi amfani da material resources a samar da ilimi mai inganci. Kuma wannan issue ba ka ga laihin private jami'o'i, ka ga laihin regulatory bodies.
Hukumomin da an ka yi don su za su kula da ingancin makarantun nan da karatun da suke bayawa, da kuma most of them, ko kuma duk dukansu, za ka iske waɗanda ka shugabancin su ku dai ne malaman jami'a nan.
Kwarai ko.
Kuma in an ka tashi ɗauko team of accreditators wanda za su accreditation, daga jami'a aka ɗauko su, su ne za su tahowa.
Su dai ne malaman
In shaida Allah da Annabi sun ka bayar, ita ce sun ka bayar. In shaida zurce kuma duk su ne da san mutane waɗanda ka kuka. Kayan ce ko daga in ana son a gyara, to matsala ce ta su waɗanda ke accreditation din. Kada su ji tsoro, kar su ji tausayi, kar su ji kunya. Idan mutum ya yi floating jami'a, ya fara kwas wanda bai cancanci ya running nashi ba, a ce ya rufe shi.
A dakatar da shi.
To da an yi haka nan, kana ganin an fara zuwa. Ai private individuals ɗin nan da ke running makaranta ga yanzu, kusan wasu su har sun yi gwamnatin su kuɗi, gwamnatocin su kuɗi.
Kwarai ko.
Akwai wanda ya yi jiha su kuɗi. To me Allah yi wanda ya jiha ta kuɗi in ya gina jami'a?
Babu laihi.
Ya sa kuɗi ai tunda kuma kuɗi ake samu cikin ta. Amma abinda Allah yi shine a kasa regulating nashi, ko saboda yana wani, ko tana makarantar wani, ko makarantar su wani. Wannan shine laihi.
To yanzu wannan barricade ban order da an kasa na hana ba da lasin, ina ganin lokacin Tinubun nan ya dakatar sai nan da shekara 7 ne ko 10. A wani wisdom kake gani cikin wagga idea?
Eh, da ila sun fara fahimta cewa an fara overstretching na resources din. In an yi overstretching na resources din, ko kuma sun yi ne don su tsaya a yi consolidating na waɗanda annan, a tabbatar da suna bisa siratal mustaqima kayan ka ƙara saka wasu, don bai yiwuwa ka tara ko bisa shi ne ka tara ba ka iya ce su baka tara da jihar rawar da zaka ba su ba, kuma ka dinga ƙaro wasu ciki, kai ba ka san za a samu matsala.
A ga me ya kamata a yi. Babu abincin da ka Gaskiya ne.
So ina ganin ila shi a salon da a ciki. So I think it is not a bad idea.
To.
The only bad idea is ita kanta gwamnati, I think barna in barna ce an riga an baro ta. Ita kanta gwamnati kila ta hango ta baro ta. Don za gwamnati ta taho ta yi jami'a, kila tsakanin wata jami'a da wata bai kai kilomita 30 ba.
To, wagga ba a inganta ta kuma ga wata sabuwa.
To wagga ba ta kai bane na ba, kuma a ce a to a yi wata Malam, wagga ko courses din da an manda ɗinta bata gama shin hidawa ba, sai ka je wacce sai
An koma aza sabuwar sama. Wasu kwasa-kwasan ma interim accreditation ne.
To kaga wannan kamar ya koma an siyasantar da harkar ilimi. Siyasantar da harkar ilimi kuma babu duniya inda ya kawo alheri. Wallahi bai kawo alheri. Ko appointment na shugabannin makarantun ne, duk an ka zo ana sa son rai da siyasa, abin ba zai yi albarka ba.
Haka ne.
A bar gaskiya ta yi aikin ta, a ɗauki mutanen da suka cancanta, a ba su dama su shugabanci wannan, kuma a saka musu mara su yi aikin su. To duk inda an kai haka nan, to za ka ga an samu da ilimi mai inganci.
Yanzu nan kai da a ce yau Allah zai baka dama ka zauna da shugaban kasa, wacce shawara za ka kai akai ƙarshen matsalolin yajin aikin jami'o'i a Najeriya, in a ce ga ka gashi yanzu ya nemi shawararka?
Ni shawara Shawara da zan bashi guda shine ya kira 'yan ASUU, kana ya kira duk stakeholders na ilimi na Najeriya, har da tsayin farfeso nan da suka san sun ka san yau.
Hanya mahi sauƙi.
Ka gane? Ya samu amintaccen mutum wanda ba cikin gwamnati ne yake ba, ba minista ba, ba wani sakatare ba, ba wani chief of staff ba, ba wani dai wanda zai iya amfani da ya faɗa mai ƙarya saboda kai ya ɓata mai rai ba. Ya samu wanda ya san zai gaya mai gaskiya tsakanin da Allah. Ya buɗe masu falo, an yana ce falo, a conference a wani wuri ko irin yar ado center. Ya ba su kwana 30 su zanna su fito mai da solution.
Kwana 30.
Kwarai ku. Kuma duk wanda suka son wani bayani nashi cikin gwamnati a kira shi. Abinda sa nace hakan ga, saboda ba yiwuwa ka to ka ce a yi kaza da naira miliyan kaza ba tare da ka samu wanda adda harkar budget su faɗa ma abin nan na samuwa ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Yanzu za ka yi consulting da su, duk abin da za ka faɗi. Shi kuma yawa kai ne alƙawalin duk abin da sun ka kai ƙarshe gare ko kuɗin Najeriya na ƙarewa sai ya sa su a gyara.
To yanzu haka akwai kwamiti.
A ce ka yi shawara To da ni a position ne, wallahi haka nan zan yi.
Na gane.
Saboda ni na yi imani haka Allah, Najeriya tana da enough resources ɗin da taka iya, ba wai ilimin jami'a ba. Wallahi duk ilimin Najeriya ana iya inganta shi.
To raka ɗe, kamin mu rufe hirar ga, babbar damuwar da aka samu shine ina so in ji perspective ɗinka na wa'anga splinter unions ɗin. Yanzu zaka ga ASUU yanzu ta yi tata barazanar, muƙaddara ASUU ta je ta yi meeting dun nata demand ko kuma ta tilasta gwamnati, ana dawa sai ka ji SSANU sun tafi.
Sai ASUP. Sai ko ASUU.
Cikin ma jami'a wai kamin mu tsallaka.
Sai su sani.
Ana can sai ka ji NASU da NAAT sun tahi.
ASUU.
Ana gama sai ka ji yan COEASU sun tahi. Ana gama sai ka ji yan ASUP sun tahi. Ya za a integrating abubuwan? Because fear din gwamnati shine yanzu da an yi meeting demand ɗin ASUU, ba a wata zaka ji nasu sun shigo. Da an tare yan nasu zaka ji yan SSANU da NAAT sun taho, yan ASUU na can, yan COEASU na can. So kaga zaka ga yanzu in an yi solving wannan, su kuma wayancan suna can kamar idon mikiya sun sa ido.
To ai dama abin da shi yasa nace maka in za a yi da su yan ASUU din Da other stakeholders, na faɗi wannan kalma.
Yes.
In kowa tsahin malamai, kowa a jawo shi ta ya faɗi abin da aka gaba ne, kowa ya faɗi matsala ta, har da malamin firamare da uwayen ɗaya da 'yan siyasa, kowa ya taho ya faɗi abin da ya gani. Ni dai na san 'yan ka zana za a cimma matsaya. Matsala gudu matsala ce ta kuɗi. Na ɗai, ba dole ba ne ko kowa sai ai mai wanda ya kaso, amma kowa a bashi haƙƙi ne gwargwadon abin da resources nan ba ka gane.
Na fahimci.
Ai abin da yasa kaga ana ta yajin aikin kowa ya kowa, saboda an tsiki zannawa ne a wa ilimin adalci.
A yi harmonizing Abu.
Da an wa system ɗin adalci, wallahi baka isa ka ana gamawa ka taimaka mutane yaji aiki ba. Wallahi sai a kori ka kuma a kori. Ai da zaran an ka samu consensus cewa wannan shine magani, kuma maganin da an ka bayar is practicable, ka gane, abu ne wanda ana iya yi ne, ba mirage ba ne wanda kawai kawalwal ne wanda ake hange ba, na hakiki concrete ana iya achieving nashi, a zo a yi implementing, wani splinter group ya tsera na rantsi da Allah ana iya watsi da shi kuma a wuce wani ko dan gidan wana.
To, yanzu nan ka yaɗe me assessment ɗinka na ƙasa irin wannan wadda za a ce tana ware biliyan, eh, tana ware tiriliyan 4 ga defense, amma ana ba ilimi a token of 300 billion, 400 billion.
A haba, ba ilimi ba dai, sai dai wani sector na ilimi.
Sector ko na ilimi a capital budget less than 500 billion, amma kana ware ma defense sayan bindigogi da motoci naira tiriliyan 4, tiriliyan 5.
To Ai system din ne wanda na faɗa maka, wanda mun ka shakka can dori na lalacewa ilimi da Shine muke ribanta wallahi.
Shine muka ribanta yanzu.
Ake ba ka san hauka ce.
Gaskiya.
Ko America da ta yi kowa ƙarfi duniya, ana cewa ta yi kowa ƙarfin makami duniya ko?
Eh.
Ai bata defense budget ɗinta bai rinjaye na Ai duk ƙasar da defense budget, ai in fact rashin haɗawan mulki hannun mutanen da ba su san abin da suka yi ba kuma ba su san ilimi ba shi ke kawo wannan, because ai the first line of defense is education.
Bai rinjaye harkar ilimi ba. Shikenan, because
Don su waɗannan da ke ɗaukar makamai suna yaƙar al'umma, suna kashe mutane, suna ansa kuɗin fansa, ai the only thing they have in common, whether they are bandit, whether they are Boko Haram, whether they are ISIS, whether Ansaru ko Ko IPOB ko wani eba, abu guda suke da wanda a iri guda shine dukkan su jahilai.
Ansaru Lakurawa.
Wallahi dukkan su matsalar su jahilci. In ma ka ji wai wani ka iya cewa ka ji wani yana karanta aya, ai to wanda ya san aya ya san wanda ka karanta ayan ma titikin jahili ne. Ai jahilci kala biyu ne, akwai jahalul basit, akwai jahalul murakkab. To wa'annan da kaka je suna karanta ayoyi don su yi convincing jahilan su cewa su yi jihadi, alhali ba a cika sharuɗa ne ba, jahal tarkibi aka da jahilci ne, stark illiteracy shine wanda bai sani ba, bai san bai sani ba, kuma bai da ne sani. To da an yaƙi jahilci tsakaninmu, da ana da ilimi, wallahi wannan abu bai faru ba. Ai ƙasashen Turawa da waye bai, ai akwai crime.
Akwai.
Amma abin da sa crime din bai rinjaye saboda ilimi ya rinjaye jahilci.
Ƙwarai.
To duk ƙasar da jahilci ta yi rinjaye ilimin ta, wallahi ba a zana lahiya. Don haka in defense kake so, security kake so, alaika bil ilm, sai ka dawo ga harkar ilimi sannan kake samun sauƙi. Haka rashin fahimta haka nan ne ya kawo mana wannan bala'i.
An kai muna godiya da ka samu dama muka yi wa tattaunawa a matsayin ku na masu kallon matsalar ga ta'azu daga waje da kuma irin inputs ɗin da kun ka ba da. A madadin shi bakon namu da dukkanin waɗanda suka saka hannunku domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.